أعوذ بالله السميع العليم وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على خير البرية وأزكى البشرية نبينا محمد صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أولي العقول السنية والنفوس الزكية ومن تبعهم إلى يوم الدين بأعمال طيبة رضية. أما بعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda cikin yassarewarsa da ƙaddarawarsa ya haɗa mu a wannan masallaci mai albarka. Wannan fa ko in haka, Masjidu Assalam, bisa jagorancin ɗan uwa kuma amini Dr. Abdulrahman Muhammad Thani Yaqub. Muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya ƙara masa taufiki, ya ƙara masa dacewa da tabbatuwa akan jagoranci da yake da kuma ilmantarwa, da sauran 'yan uwa masu albarka waɗanda suke kula da wannan masallaci mai albarka. 'Yan uwa, bayan haka, amini na kuma ƙani na, duk da dai farfaran shi ta fitawa yawa, Farfesa ya jiyar da kunnuwanmu maganganu masu matuƙar mahimmanci, masu ratsa zuciya, masu ɗauke da amo wanda yake kutsawa sasannin zukata. Kuma ita zuciya tana da wata ɗabi'a tsakaninta da abin da take saurara. Kamar yadda kake jin magana ta yanzu, abin ansa wannan yana ɗaukan sautin yana isarwa. Ba fa kowa ne jin shi yake daidai da na kowa ba a abin da nake faɗa yanzu. To haka akwatin zuciya yake. Yanda ka ji maganganun nan, yanda suka ratsa zuciyan wane daban, wane daban, wane daban. Me yasa? Saboda ba maganar ba ce, maganar duk ɗaya ce, kowa haka ya ji ta, amma yanayin yadda zuciyar take karɓan saƙon da yadda asalin gininta yake da internal insulation, abin nan abubuwan da ke cikinta wanda suka gina zuciyar, to wannan ne yake bambanta tsakanin yadda za mu karɓi saƙon nan. Idan zuciya ta cika da imani da sanin Allah da san Allah da manzansa sallallahu alaihi wasallama da neman kusanci zuwa gare su, to irin wannan zuciyar kalma ɗaya ko biyu ta nasiha ko wa'azi tana ratsa ta, ta mata tasiri, ta mata tasiri kamar yadda duka muka tasiranci yanzu. Shi yasa za ka yi mamaki a karanta aya duk lokaci ɗaya kuka ji, da kowa ya ji ayar lokacin da ake karantawa a lokaci ɗaya, amma sai ka ga tasirantuwar da kowa yake samun, kowa da irin nashi. Malam, Allah ya saka da alkhairi. Wannan nasiha da wannan faɗakarwa saƙon karta kwana ne ga duk mai hankali da hangen nesa. Ma'anar saƙon shine a gyara kafin lokaci ya ƙure. Ma'anar saƙon shine kana da dama, kar kai sake damar ta zama hagu. Ma'anar saƙon shine a yanzu ne lokacin da ruwa da damuna ke sauka ake shuka. Idan damunar ta wuce, babu irrigation, babu noman rani, ta wuce kenan, damar ta wuce. A duniyan nan ake shuka, a duniyan nan ake tattali, a duniyan nan ne ake samun guziri, a duniyan nan ne ake shiri. Duk lokacin da muka tattauna irin bayanan da malam ya yi na lahira da yanayin yadda abin da ke jiranmu, sau da yawa misalin matafiyi ko yanayin yadda muke tafiya yana faɗuwa a zuciyata. Yanzu in za ka yi tafiya, misali in tafiya ƙasar waje za ka yi, sai da fasfot, kowa ya san sai da shi. Fasfot ɗin nan kuma sai ya zama wanda bai ƙare ba. Yanzu inda za ka zo da fasfot wanda ya ƙare, ba za a buga maka visa ba. Sannan ba za ka zo filin jirgi ka ce tunda ina da fasfot kawai ku airliners ku ɗauke ni ba, sai da ticket. Kuma ticket ɗin ko da akwai, sai da rana, ranar ta dace da ranar da ka yi booking.
To sai mu tsallaka mu tafi ƙasar waje. Ka san inda za ka je, ka san kwanakin da za ka je, duk return ticket maybe kake da shi, za ka je kai kwana kaza ka dawo. Saboda haka ina sa ran guziri kaza zai ishe ni. Ba zan tafi da tunanin la'alla in haɗu da wane a China in mun haɗu, saboda haka zai taimake ni ba. Ko ba haka ba? Sannan za ka nemi wajen zama, hotel, za ka yi booking ɗinka. Wannan jama'a ƙaramin misali ne a kan tafiyar kwana 10 ko ƙasa da haka ko ƙari akan haka kaɗan. To ina ga tafiyar da tun da ake yin ta ba wanda ya taɓa dawowa, ballantana ya ba mu labari. Ɗazu malam yana maganan wanda aka kawo hoton kabarinsa aka ce shekara 90 da wani abu. To su Annabi Adamu fa, su Annabi Ibrahim fa, su Musa, su Isa da al'ummominsu, su shekara dubbai nawa suka yi a cikin ƙasa yanzu a kabari. Shi yasa yake da matuƙar muhimmanci mu rage ruɗuwa da duniya. Abin da ya zo na rayuwa, matsayi ne, dukiya ce, mulki ne, wata wajaha, wani privilege, wani alkhairi da aka samu, ka mai da shi lada ko tsanin da zaka taka ya zama maka kusanci zuwa ga Allah. In kai wannan ka more. In kai wannan ka more. Da malam yake magana akan rayuwar manzon rahama sallallahu alaihi wasallama, in kai la'akari da raina duniya da mai da duniya ba komai ba, wani tunani yake ya ta zuwa a zuciyata wanda yake nuna duniya shiriri ta ce. Manzon rahama sallallahu alaihi wasallama ba wanda ya kai shi zama ɗan lele a gaban Allah, ba wanda ya kai shi fada, ba wanda ya kai shi alfarma, ba wanda ya kai shi isa da ƙasaita a gaban Allah a matsayinsa bawan Allah mai daraja. Ko Annabi Musa da ka ji an cewa kana inda Allahi wajiha, Annabi sallallahu ba buƙata a faɗa haka saboda shine wajihan asali. To amma kaga irin rayuwar da ya da a ce duniya tana da kima da martaba, da sai ya fi kowa mallakarta. Wallahi da sai ya fi kowa mallakanta. Da girman gida shine more ma rayuwa, da gidan manzon rahama sallallahu ya fi kowane gida zama palace. Amma ka je kana zuwa Madina, ka je ka ga ɗan gidan a ce ko mata tara suka zauna a nan, amma wannan gidan shine hasken duniya. Kana tunanin har yanzu ban mallaki mota ba, manzon rahama sallama jaki ya hau, alfadari ya hau, raƙumi ya hau. An ci nasara a rayuwa, an kai ga gaci fiye da abin da ake tunani. Saboda haka mu ɗauki rayuwa, mu hangi rayuwa ta wannan mahangar, sai ka ji zuciyarka ta kwanta, ta samu natsuwa. Akwai wasu ayoyi guda biyu waɗanda nake so su zama mana madubi a cikin 'yan waɗannan daƙiƙoƙi. Ayar farko, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa wa ma hadhihi alhayatu dunya illa lahun wa la'ib wa inna ad-dara al-akhirata ko lahiyal hayawan. Ikon Allah, sai Allah ya ce mene? Law kanu ya'lamun, law kanu ya'lamun. Me yasa aka zaɓi ya'lamun a nan? Ma'anar maganar, duk wanda bai fahimci cewa lahira ita ce rayuwa ba, jahili ne. Law kanu ya'lamun. Duk wanda bai fahimci rayuwa ita ce rayuwa ta gaskiya ba, to yana da tasgaro a tunaninsa da hasken nesa da hangen nesansa. Ku dubi yadda Allah ya siffanta duniya, lahun wa la'ib, lahun wa la'ib, tarkace, abun wasa, abun da bai da kima. Wa inna daral akhirata lahiya, da lamun na rantsuwa, da hiya, da kuma alhayawan, da inna. Shi yasa bisa hasken wannan ayar wasu daga cikin magabata suke cewa wannan ayar tana nuna mana cewa wanda ya san Allah da manzansa, to rayuwarsa ta hakika tana farawa ne bayan ya mutu.
Wanda kuma bai san Allah da manzansa ba, bai yi aikin da zai kai shi zuwa ga samun yardar Allah ba, shi rayuwarsa a duniya yake yi ya gama. In ya gama shine ya mutu mutuwa ta ma'ana daga nan ne za a shiga mummunar rayuwa, shi kuma wancan zai fara sabuwar rayuwa. Saboda Allah ya ce lahiyal hayawan, kai ka ce wancan rayuwar ba sunanta rayuwa ba. Aya ta biyu jama'a a gurguje, Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama innama mathalul hayatid dunya kama in anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ard mimma ya'kulu an-nas wal an'am hatta idha akhadhat al-ardu zukhrufaha wa zayyanat wa dhanna ahluha annahum qadiruna 'alayha ataha amruna laylan aw naharan faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Da ‘yar uwarta ta suratul Kahf. To mu tsaya akan wannan ayar. Misalin da Allah ya buga, ya ce ita wannan rayuwar da kuke ganin tana jan hankali, tana fisgan tunaninku, tana burge ku, to kwatankwacin haƙiƙanin al'amarinta a ma'aunin masana wanda suka san mecece duniya ba abin kimantawa ba, suna ganin duniya cewa kama in anzalnahu minas sama, kamar gari ne, garin Allah ya waye ko yammaci yayi, Allah subhanahu wata'ala sai ya saukar da ruwa. Anzalnahu minas sama'i fakhtalata bihi nabatul ardi mimma ya'kulu an-nas wal an'am. Me zai faru in ruwa ya sauka? Sai kaga yabanya mai ban sha'awa ta fito. Manomi zai je gona ya shuka, sannan ya jira fitowar amfanin gonarsa. Bayan ya yi shuka, kullum yana tunanin yaushe ne lokacin girbi, zai yi kaza kaza domin ya je ya kwaso ya dawo da shi gida amfana. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha hatta idza akhadhat al-ardu zukhrufaha. Lokacin da ƙasa ta gama kaiwa matuƙa, akhadhat al-ardu zukhrufaha, akwai balaga na zance ana, ta gama kaiwa matuƙa wajen ado da ban sha'awa, yu'jibu zurra kenan. Manomi mai shuka, gona ta gama yin kyau, abin kayan lambu sun gama fita, masha Allah tabarakallah. Wa dhanna ahluha annahum qadiruna alaiha, lokacin da suka gama lissafi cewa za a samu kaza, zami kaza, zami kaza, an gama lissafi. Ataha amruna laylan aw nahara faja'alnaha hasidan ka'an lam taghna bil ams. Kwatsam sai mai faruwa ta faru. Gaba ɗaya wannan abin da aka noma da gonakin gaba ɗaya su zama sun lalace, sun sawarware. To kamar haka ko fiye da haka, haka duniya take. Ma'ana lokacin da mutum ya gama tunanin ya kai, ya shirya kenan, sai kawai mutuwa ta zo. So nawa ne kaga wani ya gama gina gida kenan sai ya tafi bai shiga ba? So nawa ne kaga wani an bashi new appointment ya fara kenan ya sai ka ji an ce ka ga duniya ta buɗe, amma kuma an tafi. So nawa ne kaga wani ya sai wata mota mai numfashi, ashe ita ce sanadiyar barinsa duniya. Wannan yana nuna mana cewa ita kanta duniyar gaba ɗaya matsiyya ce, kamar da ita tsani ko gadar da zaka taka domin ta isar da kai lahira. Kuma inda zaka ƙara raina duniya jama'a shine duk abin da kake damuwar ka samu yanzu, wani yanzu ya same shi kuma yana nan cikin wata damuwa kuma. To in abin da kake so ka samu shine magani, shi me yasa bai masa maganin damuwarsa ba? Mun fahimta? Duk damuwarka, duk abin da kake hankoron ka samu wanda za ka iya yin abin da ka ga dama din ka samu, to wani yanzu yana da shi kuma yana nan yana cizon yatsa na da dama da kunci a rayuwa saboda wata matsala. To wannan shine kabat na rayuwar duniya. Idan mallakar abu shi ke kawo ni'ima da natsuwa, to wasu yanzu suna wahala ne ta sanadiyar abin da suka mallaka. Wallahi kana ƙara mallakar abin da ake mallaka ne, baccinka na raguwa. Ara duniya liman hiya fi yadayhi azaban Kullama kathurat ladayhi. Tuhinul mukrimina laha bisurin wa tukrimu kulla man hanat alayhi. Idha staghnayta an shay'in fada'hu wa khudh ma anta muhtajun ilayhi. Mai hikima yake cewa a duniya, Abul Atahiya yake cewa duniyan nan da na kalle ta kallo na ƙurilla, sai na ga cewa duk sanda ta ƙara yawa tana ƙara a hannun wanda ya ɗauke ta wani abin kayan gabas, to tana ƙara zama masa azaba ne. Amma in tana ƙara yawa a hannun wanda bai ɗauke ta komai ba, sai ƙofofin alkhairi da alfanar da al'umma su ƙaru, shikenan babu matsala. Tuhinul mukrimina laha bi sugrin, duk wanda yake girmama ta, yake martaba ta da yawa, to sai ta yi kace-kace da shi, kace-kacen da malam ya mana bayani, ta wulaƙanta shi, kuma a ƙarshen al'amari sai ta ɗaga shi gaba ɗaya, an gama ganin shi sai ta zubar da shi, ta nuna ba wannan ba ne kayan kwalliyar da ya kamata kai tun ƙaho da shi. Wa tukrimu kulla man hanat alaihi, duk wanda ya ɗauki duniya ba komai ba, sai ka ga shine mai natsuwa, shine mai kwanciyar hankali, shine mai walwalan zuci, shine wanda in ya zo ya kabbarta sallah zai ji ɗanɗanon ibadan da yake yi, in ya yi tasbihi zai ji daɗi, saboda yana da damar ganawa da mahaliccinsa ba tare da shagaltuwa da duniya ba. Abin nufi a nan jama'a, fafirru ilallah, mu dawo kowa a cikinmu ya auna kanshi a ma'auni na gaskiya. Wai me nike ciki? Wai ina nike zuwa? Ina nike fuskanta? Meye guzirina? Meye tanadina? Babu wanda lokacinsa ya zo ya roƙi alfarma a ƙara masa minti ɗaya ya ce astaghfirullah kuma aka bashi. Ba wanda damar ta dawo aka ce ya ce ta zo ya ce a yi masa alfarman ya yi sadaka, aka ce to an baka dama yi sadaka sannan a ɗauki ranka. Ba wanda yake da daman ya je hajji yake zuwa aka ce ya ce to ya Allah na yanke shawarar wannan shekaran zan je hajji, a ɗaga mun kafa sai na yi hajji ajali na zo, ba sai yiwu ba. Wa anfiqu mimma razaqnakum min qabli an ya'tiya ahadakumul maut fa yaqula rabbi laula akhartani ila ajalin qarib fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ko wa akuna min as-salihin wa lan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha. To wanda yafi kowa wayau a cikinmu, wanda yafi kowa dabara, wanda yafi kowa tanadi da tsimi da iya lissafi, shine wanda kullun lalitar ayyukan alkhairin shi kullun take cika. Tasbihin nan an jika harshe da shi, istighfarin nan an yi, tsarkin zuciya an samar, ibadoji an yi, ayyukan alkhairi duk an yi. To idan aka samu wannan sai ka ga cewa ko shakka babu kwalliya ta biya kuɗin sabulu, kuma an samu kyakkyawan guziri. Bayan wannan inda aka samu tasgaro, aka samu matsala, to rahamar Allah da jin kansa dama ita ce sama da komai, sai ta zo ta lulluɓe mu, mu zama 'yan gata a gaban Allah, saboda Allah ya duba rayuwarmu ya ga zukatan babu komai sai sansa da san manzansa da san alkhairi da kuma neman kusantarsa. Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu zuwa ga aikata ayyukan alkhairi waɗanda za su kai mu zuwa ga samun yardarsa da samun rahamarsa. Ya Allah, muna roƙonka kar a jarrabu zukatanmu da shagaltuwa da duniya. Shi yasa daga cikin addu'ar manzon rahama sallallahu alaihi, wala taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina, ko to mun lizumci wannan addu'ar: Allahumma la taj'al ad-dunya akbar hammina wala mablagha ilmina wala ila an-nari masirana, waj'al Allahumma al-jannata hiya darana wa qararana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nas'aluka Allahumma min kulli hammin faraja wa min kulli dhiqin makhraja wa min kulli bala'in afiya. Allahumma ij'alna yawma al-faza'i al-akbar min al-aminin wa yawma yaqumu al-ashhadu min an-najin, warzuqna murafaqata al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam fi ala jinan al-khuld, warzuqna sharbatan rawiyatan min yadihi sharifati la nadhma'u ba'daha abada. Allahumma ahyina ala sunnati wa amitna ala millati wa ahshurna في زمرته يا سميع يا قريب يا رب العالمين. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. اللهم احفظنا بالإسلام قائمين وقائدين وراقدين ولا تشمت بنا الأعداء ولا الحاسدين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك من النار. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك وعزائم مغفرتك والسلامة من كل إثم والغنيمة من كل بر والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم اغفر لنا ولآبائنا وأمهاتنا وارحمهم كما ربونا صغارا واجزيهم عنا خير ما جازيت والدا عن والده يا سميع يا قريب يا رب العالمين. نسألك اللهم كما جمعتنا في مسجد السلام أن تجمعنا في دار السلام في سلام وعافية يا سميع يا قريب يا رب العالمين. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم واغفر لنا ولآبائنا وجميع المسلمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.